وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم، قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
Wa idza laqul ladina amanu, in sun gamu da waɗanda suka yi imani, wato su waɗancan munafukai da aya take bayanin su, qalu su ma sun ce amanna, mu ma mun yi imani irin muna tare da ku, illa iyaka mu ba za mu iya fitowa ba ne yadda ku kuke iya fitowa. Wa idza khalau ila shayatin, amma idan sun koma wajen shaytanun su, Imam Mujahid ibn Jabr ya ce ai idza khalau ila ashabihim min al-mushrikin wal munafiqin, in sun koma wajen ƴan uwansu waɗanda suke da ra'ayi ɗaya da su cikin munafukai da mushrikai, qalu sai kuma su ce da su inna ma'akum, ai muna tare da ku, inna ma nahnu mustahzi'un, mummune ɗin kawai dariya muke musu, izgili muke musu, da muka je kawai mun faɗa musu dan abin da za su daɗi mu yaudare su, mu yi musu roman baka su ɗauka mana tare su, amma ƙarya ne, muna nan tare da su. Inna ma nahnu mustahzi'un, izgili kawai muke musu. Allah ce Allahu yastahzi'u bihim, Ubangiji ta'ala zai mayar musu da martani na izgilin da suke yi, wato zai wa su munafikai ɗin nan izgili a ranar tashin kiyama, domin su sun furta kalmar shahada da baka, a zuci suna adawa da musulunci, suna adawa da dokokin Allah. Tare da haka sahabbai suke cewa manzon Allah ka ba mu umarni mana mu fuffulle kawunan su kowa ya huta. Sai ce li Allah ya tahaddasa an-nas anna Muhammadan yaqtulu ashaba, ai ba zan ba ku dama ku kashe su ba dan kada a je ana ba da labarin cewa mutane ma sun yi imani ina karkashe su, don sun furta kalmar shahada kowa ya ji, idan na kashe su sai a ɗauka na kashe musulmai, ku ƙyale su. A nan gurin sai suke ganin su sun yaudari manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ta Allah ce a halat kar a kashe su, kar a ɗauki dukiyar su. Kaga a nan gurin sai suke ganin to tunda haka ne a lahira ma haka ne, sai an je lahira sai su ga wuta. Su sun yi izgili a zahiri an ƙyale su, Ubangiji ta ala mai musu izgili sai da ya ce kar a kashe su, kar a ƙwace dukiyar su, amma a ranar tashin kiyama tsammanin su za su kasance da mummunai, har za su ce alam nakum ma'akum, shin ba tare muke da ku ba? Qalu bala walakinnakum fatantum anfusakum wa tarabbastum. Ko kun yi shakka game da Allah, mu ba mu yi ba. A zahiri kamar muna tare mun fita kalmar shahada kun yi, amma mu mun yi da gaskiya ko kun yi da shakka babu yaqini. Ina fata an fahimta. Shine wa tarabbastu wartabtum wa gharratkum al-amani hatta jaa amrullah wa gharrakum billahi al-ghurur. Da haka ba dai muke da ku ba. To kaga nan Allah ya mayar musu da martani na izgilin da suka yi. Shine ma'anar Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum, kuma Allah yana musu ƙari. Bai faɗin da yake ƙara musu ba, yana ƙara musu lafiya, yana ƙara musu dukiya, yana ƙara musu ƙarfin jiki, yana ƙara musu ci gaba na duniya. Fi tughyanihim, a cikin kafircin su, domin lafazin tughyan shine mujawazatul hadd, ƙetare iyaka. Ya'mahun, wato suna ta taraddudi. Al'amahu daga amiha ya'mahu amahan, ala wazni fa'ila yaf'alu fa'alan min babi fariha yafrahu farahan. An gane ku? Wato al'amahu akwai dangantaka tsakanin shi da al'ama. Al'ama rashin ganin ido, al'amahu rashin gani na zuci. Ina fata mun fahimta. To da rashin gani na ido da rashin gani na zuci wanda yafi illa? Na zuci. Wai shine malaman masu hikima suke cewa wai akwai makaho, a aka ce akwai mara, akwai makawarai, akwai maka'if, akwai kuma makafiri. Makawarai ga shi makaho amma ko mai ilimi ne, mai ilimi ne. Idan yana magana kan ilimin da ya karanta na Qur'ani ne, na hadisi ne, na fiqh ne, na boko ne, na zamani ne, zaka ji lalle kwararre ne. Kaga shine makawarai, dan yana hararo inda masu ido ma Ba sa hararo. Akwai makafir da shi makaho ga shi jahili sai bara. Ma'ana babu karatu na Qur'ani ko hadisi ko menene. An fahimta ko? Na ji ba ku ji daɗi ba da nace sai bara. Kun san mun ɗauka bara ma addini ce a ƙasar Hausa ko? Ma yi magana kai wani lokaci. Sannan kuma akwai makafiri wanda gashi baya gani sannan kuma kafiri. Allah ya tsare. Ma'ana dai rashin gani na zuci ya fi illa ga ɗan adam saboda rashin gani ne. Sai sa Allah ce fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Wato makanta ta ido ba ita ce makanta ba wanda take da muni. Mummunar makanta ita ce makanta ta zuciya. To wanda shine al'amahu ya amahuna, wato sun makance wa gaskiya da zukatansu sai da ba sa iya fahimtar ta. An gane ko? Wa yamudduhum fi tughyanihim yamahun. Ulaika allazina ishtaraw ad-dalalata bil huda, irin waɗannan su ne waɗanda suka sayi bata da shiriya. Fama rabihat tijaratuhum, kasuwancin su bai yi riba ba, wa ma kanu muhtadin, ba su kasance shiryayyu ba. An gane ko? Inna ma nahnu mustahzi'un, Allahu yastahzi'u bi. Sifa ta izgili, cewa izgili ba shine kamar dai wasa ba, ka faɗa a mutum abin da ba shi bai ba, ka nuna mutum wani abu daban amma kuma a ƙasa ko wani abu kishiyarsa, shine izgili. Shin wannan sifar kamala ce ko tawaya ce? A kashin gaskiya tawaya ce. To dan me Allah ya siffanta da ita sai Allahu yastahzi'u bihi? Da ita da al-makru tawaya ce ko kamala ce? Allah kuma ya ce wa yankuruna wa yankuru Allah wallahu khairul makirin. Da alkayd innahum yakiduna kaidan wa akidu kaidan fa mahil kafirina. Sufofi kala uku ne. Ko dai sifar ta ƙunshi kamala tsantsa ba ta waya a cikin ta. To waɗannan su ne irin abin da Allah ke siffantuwa da shi, kamar ilimi, cikakken ilimi. Cikakken ilimi shine ilimin da jahilci bai riga yake ba, mantuwa ba ta kwankwasa kofarsa. Cikakkiyar rayuwa, rayuwar da babu ba ta rigaye ta ba, sannan kuma mutuwa ba ta kan mata. Wannan shine cikakken siffofi na Ubangiji ta'ala: ilimi, ji, gani, rayuwa da sauran duk abin da Allah siffanta kanshi da shi. To kuma akwai siffofi na tawaya, kamar jahilci, Allah ba ya siffanta da mantuwa, Allah ba ya siffanta da shi. Qala ilmu inda rabbi fi kitabin la yadullu rabbi. Kamar mutuwa, Ubangiji ta'ala ba ya mutuwa subhanahu wa ta'ala, dan mutuwa tawaya ce, Allah ko ba ya siffantuwa da tawaya. To sai siffofi na tsakatsakiya, wanda wani lokaci su zama tawaya, wani lokaci su zama kamala, kamar izgili, wani lokacin kamala ne, wani lokacin tawaya ne. Tawaya ne ka yi wa mutum izgili, amma kamala ne karama in an yi maka. Kamar makirci, yakan zama kamala, yakan zanto tawaya. Tawaya ne ka kulla mutum makirci don ka cutar da shi, amma kamala ne kai kuma ka yi makirci don ka kuɓutar da kanka ko kuɓutar da wanda aka yi wa makirci. Ina ba za mu fahimta. To irin wannan sufofin su al-istihza, su al-makru, su al-kaidu, su ba tawaya ba ne a koyaushe, ba kuma kamala ba ne a koyaushe. To shi yasa ba a siffanta Allah da su ala wajhil itlaq. Ba za ka ce ba Allahu ta'ala mustahzi'un, ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Amma za ka ce Allahu ta'ala alimun, sami'un, basirun, hayyun, hakamun, adlun subhanahu wa ta'ala. Da waɗannan siffofi ne na kamala. Amma ba za ka ce mustahzi'un, makirun, ka'idun, na ba za ka faɗa. Ina ba za mu fahimta. Amma sai ka ce mustahzi'un biman yastahzi'u bi ibadi, makirun biman yamkuru bi ibadi, ka'idun biman yakidu li ibadi. Kaga sai zanto sun yi kaidi sai Allah mai musu da martani. Su nasu da suka yi tawaya ne, lokacin da Allah ya musu da martani menene? Kamala. Da haka sai Allah madaukakin sarki ya ce qalu inna ma kum inna ma nahnu, abin da suka faɗa kenan. Sai Allah ya ce Allahu yastahzi'u bihim. Kaga yastahzi'u ɗin nan dole yana da kwarar alaka da me? Bihim. Saboda idan kace yastahzi'u kawai yi shiru, kai shiru, ya zanto ka sifanta Allah tawaya. Ina ba da kun bayyana wannan da dukkan siffar da take tawaya ce wani lokaci, kamala ce wani lokaci, to ba a siffanta Allah da ita ala wajhil itlaq, dole sai an yi mata qaidi. Inda an fahimta ko? Shi yasa ce wa yamkuruna wa yamkuru Allah, bai ce wa yamkuruna kadai. Wa makaru makara wa makarna makaran wa hum la yash'urun. Innahum yakiduna kaida wa akidu kaida. Sai an kawo wannan sai aka muqabala.
An gane ko? Fa yaskharuna minhum sakhira Allah minhum. Haka ne, sakhira Allah minhum, yani jaza'an ala maktarafu min as-sukhriyati li ghayrihim min al-mu'minin. To amma duk abin da yake tawaya ne a kowane lokaci ba da Allah siffanta da shi. An gane ko? Shi yasa Allah ce wa in yuridu khiyanataka, sai ce faqad khana Allah min qabl, sai ce me? Fa amkana minhum, bai ce wa fa khanahum, domin khiyana tawaya ce a koyaushe. Wa in yuridu khiyanataka faqad khana Allah min qabl, sai ce fa amkana minhum, a madadin sai fa khanahum, domin al-khiyana sifa ce koyaushe tawaya ce, ba inda take da kamala. Amma da al-istihza da al-makr da al-kaid wani lokacin su zama kamala, wani lokacin su zama, ina ba kun bayyana wannan aqida ce sosai. Mutum da zuci wannan ba zai zama a cikin babin aqida, cikin babin karatun tauhidi, musamman ga wanda bai karatu ba akan tsarin Ahlus sunna wal jama'a, tsarin Qur'ani da hadisi tsantsa da maganganun sahabbai da tabi'ai. To dole sai mutum ya zama a babin tauhidi bai sani ba. Ulaika allazina ishtaraw ad-dalalata bil huda fama rabihat tijaratuhum. Ishtaraw ad-dalalata bil huda. Idan an ce al-ishtira, dole ya kasance ka ba da wani abu an baka wani abu. To sunan ishtaraw ad-dalala, me suka karɓa? Ad-dalala, bata. Me na ba da kuɗi an bani mota, na ba da kuɗi an bani mai floti. To sun sai bata da shari'a, ma'ana sun ba da shari'a an ba su mai bata. Wannan ya nuna da sun su shirye ne kenan. Ina jin ba ku hango abu. Domin da an ce ishtaraw ad-dalalata bil huda, ya nuna da can su mummune ne, amma daga baya suka fasa imanin, sai suka bayar da imanin, sai suka karɓi bata a madadin su. Wanda ko ba haka ba ne ba, ba mummune ba ne ba, ba mummune ba ne ba. Domin da kan dai kowa san kafirai ne, suna Ausu da Khazraj wanda ake magana akan su, ba Ausu ba su ba kuma kafirai ba. To da suka zo kuma suka shiga imanin, ba su imani ba, tunda Allah da kansa ya ce ya qulu amanna billahi wa ma hum, ya koya musu imani. To ta yaya suka bayar da shi su ɗauki bata? To sai an yi dogon bayani, sai kai dogon bayani, sai ka ce sai in mun kalli fitra da Allah ya ce fitratan lahi allati, tunda Allah madaukakin sarki ya halicci kowa akan tsari na musulunci, kullu mawludin yuladu ala al-fitra fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi kama tuntaju al-bahimatu bahimatan jam'a hal tuhissuna fiha min jada'a. ثم قال أبو هريرة: اقرأوا إن شئتم فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. In mun kalli wannan mu ce eh, da can dama an halicce su kan imani, yanzu suka ba da imani sai suka ɗauki ɓata kenan. Shi yasa Allah ta zalika bi annahum amanu thumma kafaru fa tubi'a ala qulubihim fa hum la yafqahun. Kaga shine isra wa dalalatu bil huda fama rabihat tijaratuhum wa ma kanu muhtadin.